Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a halin yanzu da ake shirin dawowa murza wasanni daga sassa daban-daban a manya-manyan gasanni cikin gida, wato league league kenan. Dole mu dubi bayanai daga sansanin jerin kungiyoyi, kama daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tunda akwai furucin da tsohon ɗan wasan Manchester United, wato Paul Scholes, ya inda Jamie Carragher shi ma ya ƙara bayani dangane da mu'amala tsakanin Trent Alexander-Arnold da sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool, wato Arne Slot. Kazalika idan muka dangana birnin Barcelona, akwai bayanai dangane da furucin da Deco yi. Za mu ɗora daga inda muka tsaya, wato bayani da ya shafi maganin Deco. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, musamman 'yan wasan da ta cefano ta kuma cefanar, kuma har yanzu tana nan tana kammala biyan kuɗaɗe da ta zuba ta cefano su. Za mu dubi waɗannan bayanai. An fidda jadawali dangane da maganan albashi da ƙungiyoyin za su iya biya, wanda Barcelona tabbas ta samu ƙarin kuɗaɗe ƙwarai da gaske a cikin wannan jadawali, amma hakan ba shine ke nufin sun kulle yarjejeniyar da suke so su kulla ko kuma sun kai matakin da ake so su kai dangane da maganin cefano 'yan wasa a cikin togar ba. Za mu dubi duka waɗannan bayanai. Sansanin Real Madrid, akwai kalaman Cristiano Ronaldo kan ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma Jude Bellingham. Kazalika muna ɗauke da bayanai kan raunin ɗan wasa Jude Bellingham ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, Aurelien Tchouameni da ma ɗan wasa Ferland Mendy gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Akwai rahotanni kan Juan Martinez shi ma a cikin ƙungiyar. Kazalika tashi faɗi da ke ci gaba da gudana tsakanin PSG da ɗan wasa Kylian Mbappe, ƙwarai muna ɗauke da waɗannan bayanai. A sansanin Manchester City, ɓangaren birnin Manchester, akwai bayanai kan dokoki 115 da ƙungiyar ta karya. Za mu dubi waɗannan bayanai da ma kalaman mai horaswa Pep Guardiola a daidai lokacin da ake shirin dawowa fafata wasanni. Sansanin Manchester United, Erik ten Hag ya mai da martani wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr. Dole mu kama ka waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, inda za mu tsinduma sansanin Arsenal, musamman dangane da bayanai da suka shafi mai horaswa Mikel Arteta, wanda ya sabunta kontragin sa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Kazalika a Chelsea ma akwai bayanai, musamman kan ɗan wasa Datro Fofana na ƙungiyar ta wato Chelsea, wanda a halin yanzu yake fafatukar samun sabuwar ƙungiya. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da safiyar Juma'a ta babbar rana ƙwarai da gaske, ko in ce barkanmu da ranar Juma'a ma gabaki ɗaya. Kafin mu je ko ina, dole za mu ƙara miƙa saƙon jaje wa mutanenmu da suke wato jihar Maiduguri, birnin jihar Borno kai birnin Maiduguri ƙwarai da gaske, saboda ibtila'in da yake faruwa a wannan yanki. Sadiq Nefa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, uban doma na Real Madrid, ya ƙara tunatar da ni na cewa tabbas ya kamata a ƙara jaddada saƙon jaji waɗannan mutane a kuma ci gaba da taya su da addu'a. Duk da na ga Saje Fulka yana godiya ƙwarai da gaske dangane da addu'o'in da aka musu a kwanakin baya bayan a wannan shafi, muna ƙara kiran mutane da su ci gaba da addu'a waɗannan mutane na wannan yanki, saboda ƙwarai da gaske suna fuskantar ƙalubale na wannan ambaliya da ke gudana a wannan yanki ƙwarai da gaske. Dole mu gode wa Baba Feda na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tabbas saƙon ka iso kuma akan datan ka muke zaune a wannan mataki. Duk da cewa ba a gari na su Sadiq ne ba sa aikin suna ga maka. Billahi lazi sun bar ni kawai a duhu. Duk da ya ce za a kafa min kayan aiki, za a yi wa, har yanzu abubuwa kawai sai a hankali. Ka san kasan kawai ke ruwa ake. Na musu uzuri, ruwa ne, ruwa ne, ruwa ne, ƙwarai da gaske ruwa ne. Kazalika ko kafin mu shiga cikin tattaunawar, dole mu mika saƙon jaje kuma duba shi ma Ibrahim Dawakin Dakata a daidai wannan lokaci, tarakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ibrahim Dawakin Dakata an masa tiyata. Sai da aka yi tiyata aka gama muka ji labari. Billahi lazi ka san abinka da Fulatani. Amma dai duk da haka ba shi zai hana mu maka dan Allah ya baka lafiya, Allah ya ka maka sauƙi dangane da kalubalen da kake fuskanta na wannan rashin lafiya da kai. Allah ya sa kuma akwai abin da wannan rashin lafiya ya tare shi ne addamu. Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗinka. Sarkin yaƙin Real Madrid shine tuntuɓe ne jaddada mu wannan bayani ƙwarai da gaske, kuma shi ma ya ce ya mika saƙon jajensa da kuma addan Allah ya baka lafiya da yawon magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gabaki ɗaya. Kwarai kwa da gaske, ƙarƙashin jagorancin shugaba Buhari Lawan da sauran makarabansa suna miƙa wannan saƙo da kuma addu'a na cewar Ibrahim Dawakin Dakata Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah kuma ya bashi lafiya. Ni ma na amfani da yawon duka masu bibiyan wannan shafi na Kurra na miƙa wannan saƙo ga Ibrahim Dawakin Dakata, wanda ya kasance ƙwarai da gaske namu ne shi ma, wanda muna tare da shi kuma ana tafiya tare da shi 100% a wannan shafi ƙwarai da gaske. Mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, mu tsunduma cikin tattaunawar kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za mu faru, saboda kullum bayanin Abba sai ya ce maka ba a yi magana dangane da Liverpool ba. Yanzu ai wasanni sun dawo, Jamil B Adam ma yanzu zaka ga ya fito, sai kaga Alkasim shi ma ya fito. Tunda suka doke Manchester United ni ban ƙara ganin kowa a cikin su ba yau. Amma dai mutumina Darwin Nunez An bayyana cewa a wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi, don ƙasar su sun ba hamata iska dama. To an dakatar da shi wasanni 5, an ci taronsa, don haka bai ma ɓata lokacinsa ya je wannan sansani na ƙasarsa ta haihuwa, kuma ba a ma kira shi ba saboda an san yana fuskantar wannan dakatarwa. To don haka ya zauna a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ya ƙara ƙaimi a sansanin atisaye, ya ƙara buɗe wuta. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa duka dai wannan yunkuri ne na ganin cewar ya da kan ganiyarsa na murza leda daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashen. To ka san shi ba mai hali baya fasa halinsa ba. Yawwa, mai hali bai fasa halinsa, amma ba mu san menene Arne Slot suka aiki tare da shi ba, dan mun ji bayanai da suka tabbatar mana da cewar Santiago Jimenez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Feyenoord, lokacin da Arne Slot take wannan ƙungiya, ya gyara shi, saboda shi ma haka yake bari da yadda ka san in kana so dai a zubar da abu kawai ba da ita da Santiago Jimenez a wannan lokacin. Amma kafin Arne Slot ya bar PSV Eindhoven ya zama mai taɓa zare kawai yake a duk lokacin da ya samu damar. Ka san shi Nunez, idan har ya samu ya fara iya zira ƙwallaye, za a maye, saboda yana shiga guraben da idan mutum ya samu ƙwallo kawai ba wani abu da ya sani illa iyaka ya taɓa zare a wasanni wa ƙungiyar da duk yake buga wasa. To shi yasa nake ganin akwai tashin hankali. Yawa, duk da dama menene sunansa Nunez din ya ce shi bai damu da dukkan abin da muke faɗa ba. Shi kawai abin da ya sani shine a bashi ƙwallo ya buga wasa, shikenan. Wannan mun san da ni yake, ko na ga wani ma ya ga mun kai yake da ni yake, naji da ni yake, amma mu bayanin mu shine ba ka fito kai surutu ba, a'a, bugata a filin wasa. Mu surutu ne namu, kai kuma filin wasa an kaga ciyawa nan ne aikin da yake kama. An baka yi shi yadda ya dace ba kuma ba abin da zai hana mu faɗan baka yi shi ba. Yawa, baka yi shi yadda za mu zo mu jaddada mu ce wallahi baka yi ba. To bayanin kenan a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da kuma ɗan wasan ta Darwin Nunez a daidai wannan lokaci. Kafin mu dubi furcin Paul Scholes da Jamie Carragher, ɗan wasa Virgil van Dijk, bayanai daga Majami Tushe sun tabbatar da cewa ba shi da wani aniyar tsallakewa bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Hasali ma baya tattaunawa da kowa a wannan matakin domin ganin cewar ya yi adabo da ƙungiyar ta Liverpool, ya ɗauki kontragi a wata ƙungiya, ya koma can ya ci gaba da murza leda. An bayyana cewar nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki kaɗan ne kawai za a shiga tattauna tsakanin Liverpool da ɗan wasa Virgil van Dijk domin a sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool ya ci gaba da murza leda. Ajiye shi yana da amfani, saboda in ka duba tawagar 'yan wasan bayan Liverpool din, ba wanda ya kashi gogewa, ba wanda ya kashi daɗewa a cikin ƙungiyar, kuma kaftin ɗin ƙungiyar ne a halin yanzu. Da shi da Salah da Trent Alexander-Arnold ya kamata a ajiye su. Amma fitattun 'yan wasa sun bayyana cewar a wannan mataki ƙwarai akwai ƙalubale, musamman Paul Scholes, tsohon ɗan wasan Manchester United, wanda ya bayyana cewar a lokacin da Liverpool ta tunkari Manchester United a filin wasa na Old Trafford, dan ya ji wannan wasa, ina ga kasance ɗaya daga cikin mutane da suka sharhi akan wannan wasa a wato kafafen talabijin, idan har ka kalli wannan wasa ƙwarai da gaske. To Paul Scholes ya ce a wannan lokacin ya mai da hankali sosai kan Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin, kuma abin da ya gani guda ɗaya shine a duk lokacin da Trent Alexander-Arnold ya yi yunkuri ya buga ƙwallo ta tafi nesa, ya duba gani Salah ne zai nema ko wane ne, daga nan ya ɗan bada takardar sallama daga nesan nan. Duk wannan lokutan yana ganin Arne Slot yana girgiza kansa, saboda shi baya so a dinga tima-timan nan a tima nan, a so yake ajiye ta a ƙasa a rakata. Yawa, shine abin da ke so. Abin da Jamie Carragher, shi ma dan wasan ƙungiyar Liverpool tsoho, ya bayyana kenan. Yace Arne Slot ya fi so shi ajiye ƙwallo ne a lallaba ta. Yawa, a lallaba ta a hankali a hankali, a dan buga nan, a shiga nan, a fita can. Shine abin da yake so a daidai wannan lokaci, kamar da bayanan suka nuna, baya son time-time. To wannan bayanin ne duka, an har bayanin nan ƙwarai da gaske haka yake, to wannan duka ba wani abu ba ne illa iyaka waƙa ne a cikin kunnuwan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da mahukunta, saboda suna zawarcin Trent Alexander-Arnold na tunda yana da Conor Bradley, shikenan sai sallamar musu da Trent Alexander-Arnold idan baya so, musamman a halin yanzu da ke shekarar ƙarshe ta contractin sa, kuma dama su sun ƙware wajen ɗaukan 'yan wasa wanda contractin sa ya zo ƙarshe. Yawa, shikenan sai su tattauna kawai a ga yadda za a samu mafita. Magana ya riga da ya ƙare. Amma dai in Liverpool ta kuskura ta rabu da Trent, gaskiya kuskure ne wanda gagarumin kuskure ne da nan da 'yan shekaru da dama sai sun juya sun yi da dama. Amma shi Trent wa karan kansa ci gaba ne a gare shi, saboda daga Liverpool ka je Madrid, ai ka samu ci gaba, kana da tabbacin lashe gasar zakaru a can fa. Shine kawai daman. Kuma a Liverpool baka da wannan tabbacin. Shekara nawa ma Jurgen Klopp ya a Liverpool gasar ajin Premier ɗaya, gasar zakaru ɗaya, komai ɗaɗɗaya ci, Carabao ne kawai ji biyu. To ka gani a wannan lokacin idan ka lissafa kofunan da Madrid suka ji, sai ka ɗura hannu aka. To shine kawai bayani. Shi yasa na gama a koda yaushe ni duk inda naga dan wasan Madrid ba zan tambaye shi wai kofi nawa ci ba, zan ce masa wasa nawa ka buga, minti nawa ka buga. In ya gaya min, daga nan sai in tambaye shi to kofi nawa ka ci. Saboda a Madrid ba maganan kofi bane, maganan gudumawan da kai ka bayar Ka buga wasa, gudunmawar da ka bayar wajen lashe waɗannan manya-manyan kofuna ne. To mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda tabbas Deco, wanda ya kasance daraktan ƙungiyar kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta wato Barcelona, a daidai wannan lokaci ya ba da ba'asi dangane da abubuwa da dama ƙwarai ta gaske. Deco, tsohon ɗan wasan Barcelona kuma daraktan ƙungiyar, kamar yadda ka sani, jiya mun fara bayani dangane da jinjina da ya bayar wa matasan 'yan wasa a cikin ƙungiyar, har ma da Frenkie de Jong, wanda ya bayyana cewa da zarar sun dawo, shi da Gavi za a kai ruwa ranar ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. To Deco ya yi magana dangane da rashin ɗaukan ɗan wasa Nico Williams da ƙungiyar ta Barcelona ta yi a wannan kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Kuma a furcin da ya bayar, ya bayyana cewar Barcelona ita ta janye jiki. Ta fita ta ce ta haƙura, ba za ta ɗauki ɗan wasa Nico Williams ba, ba wai dan ɗan wasan baya son zuwa ƙungiyar ta wato Barcelona ba. Yawa, saboda ya bayyana cewar su a kodayaushe suna shirin su ne tare da matasan 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A nan za mu samu matsala da shi. Saboda ya bayyana cewar idan ba haka ba, bayan da za a yi su ba da dama irin su Pau Cubarsi, Fermin Lopez, Lamine Yamal, Marc Bernal, su Ansu Fati da suka samu dama a cikin ƙungiyar, su Gavi, su Pedri duka da suke buga ƙwallo, shi yasa. Dan haka ya bayyana cewa babu amfanin su je kasuwa bayan suna da 'yan wasa masu nagarta a gida da za su yi amfani da su su kai gaci a dukkan wasannin da suke buƙata. Har jinjina wa Xavi. To in haka ne, menene amfanin sallaman Xavi? Maganar gaskiya, saboda dukkan waɗannan 'yan wasan da na lissafa, Xavi ne ba su dama a cikin sansanin Barcelona, suka fito daga karamar ƙungiyar suka shiga tawagar farko ake buga wasanni da su. Pau Cubarsi Xavi ne ba shi daman sa na farko, Marc Guiu shine, Marc Bernal ne kawai bai ba shi dama fa, da shi da Marc Casado nan su ne kawai ba su buga ba. Amma Lamine Yamal shi ma Xavi ne ba shi dama. Fermin Lopez ma, in dai ba na manta ba, Xavi ne ba shi dama ya fara murzale da a cikin wannan tawaga na Barcelona. Wanda ya zai samu lokacin, ina ga Alejandro Balde ne ya riga fara buga wasa dama, sai Gavi da shi da Pedri, wanda duka dama sun kwana biyu suna murzale da lokacin da shi Xavi ya karɓa aiki a cikin sansanin Barcelona ƙwarai da gaske. To amma ka ce min wai jan jiki kuka yi daga maganar Nico Williams, ba zan yadda ba. Saboda na gama misali dama shi dan wasan ya jajirce akan cewa lallai lallai shi abin da yake so a bashi tabbaci akan shine maganar rajistar sa a gasar La Liga. Yana da tabbacin cewa za a masa rajista ya buga wasanni. To ba a samu wannan ba. Misali kuma abin da ya faru da Dani Olmo da ya zo Barcelona, wasa nawa ya zama dan kallo irin mu, ya zauna kawai akan benci yana kallon wasanni ana buga, bayan kuma yana so buga, saboda ba a samu gurbin yi mai rajista ba. Sai da Allah ya rufa asiri aka samu wannan rufin asirin, Christensen ya samu rauni, shikenan ya samu ya cike wannan gurbi kuma yake taka rawar gani a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Dai ko wannan kalaman naka dai ka dai mai da martani wa Victor Font ne kawai shikenan, amma ba wai ai maganin cewa tabbas an samu wani mafita ne ko kuma a'a bayanin kan haka yake ba a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kai ku tsaya mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi bayani, saboda fa tabbas shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine sun riƙe wuta a kwanakin baya bayan nan ƙasashen nahiyar Afirka manya-manya, musamman irin su ƙasar Senegal, ƙasar Cote d'Ivoire, kana ƙasar Togo ne ko Jamhuriyar Benin ko a Chad kake ko a Niger kake, birnin Arlit, birnin Niamey, birnin Zindar, duka insha Allahu shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kamar daga jerin ƙasashen nan zai isar maka da sakonka na magani har ƙofar gidanka, ka same shi cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allahu shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allahu magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace.
Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka, cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma sansanin ƙungiyar ta Barcelona za mu makale ƙwarai da gaske, saboda ba tabbas na yi magana dangane da sabbin albashi da aka bayyana cewar kowace ƙungiya tana iya biya a duk shekara. Kwarai da gaske an samu ci gaba a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, saboda a baya bayan nan, a kakar da ta gabata, kasuwar musanyar 'yan wasa da ta wuce, a kakan da ta gabata ga baki ɗaya, Barcelona tana da damar iya biya kuɗin albashi euro miliyan 204 ne kacal, wanda yanzu ya tashi wannan kuɗin ya koma euro miliyan 426. Kaga an ninka kenan, har da ƙari aka samu ƙwarai da gaske, wanda Barcelona ƙwarai da gaske ita ce a mataki na biyu a cikin jerin ƙungiyoyi da suka fi damar biyan albashi masu kauri a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma Madrid ta kusa ninka ta, saboda Real Madrid tana da ita ce na farko a cikin jadawalin, kuma ita tana da damar da za ta iya biyan albashin fam wato euro miliyan 754. Euro miliyan 754 suke da damar biya na maganar kuɗaɗen albashi ga baki ɗaya jimilla wa dukkan 'yan wasa da take da su a daidai wannan lokaci. Sai Atletico Madrid a mataki na uku, wanda take da damar biyan euro miliyan 310 a cikin kuɗaɗen albashi wa dukkan jerin 'yan wasa da take ɗauke da su a halin yanzu. Duk da wannan ci gaba da aka samu, bayanai sun nuna cewa har yanzu Barcelona bata kai matakin a samu wannan ɗaya shiga ɗaya fita a maganar kuɗaɗen albashi a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona ba. Saboda idan har yanzu ba a samu mafita dangane da wannan lamari har zuwa shekara ta 2025 watan Janairu ba, to tabbas Dani Olmo fa zai koma wannan mataki nasa na matsayin ɗan kallo a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Saboda kafin nan Christensen zai warke, shi ma ɗan wasan Ronald Araujo zai dawo, wanda Barcelona duk da wannan yarjejeniyoyi da ta kulla da kamfanonuwa daban-daban, har yanzu ba ta samu ta kai ga wannan mataki ba. Amma wannan ci gaba zai taimaka, gaskiya zai taimaka. Ina ga kuɗaɗen da suke buƙata bai kamata a ce suna da yawa ba, amma da ya kamata su ma gasar La Liga ko mahukunta ko ita kanta Barcelona ta ba da bayanin cewa ga abin da take bukatan kaiwa. Duk da wasu abubuwan dama ya kamata a bar su a cikin sirri ne, amma da ya kamata mu sani, saboda mu san eh ai ga kuɗin da take har yanzu wanda za ta samu su, domin ganin cewa wannan ƙofa ya buɗe na ɗan wasa ɗaya shiga ya fita a cikin maganar jadawalin kuɗaɗen albashi da ƙungiyar take buƙata take kuma biya a daidai wannan lokaci akan jerin 'yan wasanta. 'Yan wasa da dama a sansanin Barcelona contract yana dab da karewa shekara ta 2026. Duk da Deco ya riƙe wuta yana maganar sabunta contractin jerin 'yan wasa daban-daban, wanda Ronald Araujo, Frenkie de Jong, Pedri da kuma Fermin Lopez da ma Marc Bernal, duka yunkurin ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu shine ta sabunta musu contract. Duk da cewa shi Fermin Lopez contract sai a shekara ta 2027 zai ƙare a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. To har yanzu a cikin ƙungiyar ta Barcelona maganar kuɗaɗe kawai ake ta yi, duk da Gavi an bayyana cewa a halin yanzu tabbas ya da atisaye tare da tawagar ƙungiyar ta Barcelona jimilla gabaki ɗaya yanzu. Yawa ya zama da cewa ana atisaye tare da shi a dukkan rukunin atisaye a cikin sassanin ƙungiyar, tunda saura kiris yanzu ya zama da cewa ya dawo fagen daga, ya ɗaure takalmi, ya saka riga, ya shiga filin wasa, an ci gaba da jan daga da shi a wasanni daban-daban a cikin sassanin ƙungiyar. Ya murmure tunda ya yi dukkan wani atisaye kuma ya buga atisayen tawaga kan ai kenan, saura kai da bagen daga. Duk da babu hanzari a lamarin, lallaba shi ake, saboda ɗan wasa ne shi matashi mai ƙarancin shekaru wanda za a ci ribansa idan har aka lallaba shi ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Ansu Fati shi ma An bayyana cewa ya riƙe wuta harinsa ga baki ɗaya kare akan shin ta ya za a iya samu gurbin taka leda a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona ko a ɗauke shi a cikin wannan tawaga. Shine ga baki ɗin lissafin Ansu Fati a daidai wannan lokaci, shi ma ya kasance an ci gaba da bala'i da shi a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda yanzu kan magoya baya sun zuba ido ƙwarai da gaske. Ni kan ina bana nema bana kwana biyu ni ban gan shi ba. Ahmad da Barcelona da ƙasar Algeria da shi da zuba bai feda suna nan ana ta wuta. Ina ganin Usman Bala da safe yana tambaya ina Nura Wallara. Nura Wallara fa ya ɓace, na ga maka shi yanda ka san wani menene zai ɓata ne, sai ya ga abubuwa sun ɗan warware sai ya leƙo, in suka yi duhu kuma sai ya koma ciki. Haka ki an ci bakwai a gasar La Liga ba mu ga Nura Wallara ba, sai can daga bayan ga maka sai zo na ta ihun sa kawai. To za dai mu zuba ido, yanzu kan an dawo. Yau an dawo ƙwarai da gaske, tun da Juma'a ta zo sai mai dakon Asabar da Lahadi ga mu ga da waɗannan wasanni za su kasance. Barcelona yanzu haka ne ta kammala biyan kuɗaɗe na ganin ta kammala ɗaukan ɗan wanda ta kammala ɗaukan ɗan wasa Usman Dembele tintini har ya bar ƙungiyar, amma sai yanzu ta kammala biyan kuɗaɗen da ta biya ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Borussia Dortmund kan wannan ɗan wasa. Ka san akwai kuɗaɗen ƙari, kuɗaɗen garaɓasa, kuɗaɗen waye duka. To sai yanzu ne Barcelona ta kammala biyan waɗannan kuɗaɗe gabaki ɗaya na ɗan wasa wato Usman Dembele a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dembele da ya tafi ya bar su. Kasan nawa suka biya kuwa? Euro miliyan 148 suka biya domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Kuɗaɗen ƙari, jimilla, komi da komi, euro miliyan wannan su ne suka sa Barcelona a matsalar da take halin yanzu. Dembele na su Griezmann, su Coutinho, wanda duk ba sa nan amma sun tafi sun bar su da damuwa na gaba. Billahi lazi. To Barcelona ne tana mafarki na ganin cewar an samu damar buga karawa tsakanin ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya a filin wasa na Camp Nou. Finalissima. Kwarai da gaske, ƙungiyar da ta lashe gasar Euro da ƙungiyar da ta lashe gasar Copa America. To, Argentina Barcelona tana sa ran cewa ita za ta karɓi bakuncin wannan wasa a filin wasan ta na Spotify Camp Nou lokacin an riga an kammala komi da komi. Yamal zai tunkari Lionel Messi domin a barje komi ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai mu ajiye waɗannan bayani a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda Arsenal tabbas akwai bayani ƙwarai da gaske. Mikel Arteta ya sabunta kontragin sa. Kontragin sabo aka bashi na shekaru 3 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan matakin. Amma ku tsaya, bara mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama, saboda bayani kan Arsenal yana buƙatar ɗan warware abin da yake kaina, ɗan sha ruwa. Yawa idan na ci naman nan na sha ruwa, hankali na idan ya da City sai mu ci gaba da bada wuta. Saboda Barcelona na gaya maka bayanin su da yawa. Barcelona sun fi gajiyar da ni akan kowa na, saboda su in ka nutsu ka bincike na ƙwarai kafin ka san gaskiyan abin da yake faruwa akan lamarin sai na ga maka. Amma ba za mu je Arsenal ba dawo. Arsenal duk bayanin su yanzu mai kyau ne. Bari mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama, idan muka dawo sai mu sa wuta kawai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, filin wasa na Emirates. Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba.
Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya. Mu tsallake bayani daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar da na faɗa nan zamu dangana domin jin bayanai da muke ɗauke da su. Mikel Arteta ya sabunta kontragi shekaru 3, ya sanya hannu akan sabon kontragin sa a halin yanzu, wanda dama yana da kwantar shekara guda. Kaga in kai jimilla uku ga ɗaya, ya zama yana da kontragin shekaru 4 kenan yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, wanda tabbas wannan kontragi zai ƙare a shekara ta 2028, kamar yadda ƙungiyar ta Arsenal ta tabbatar dangane da sabon kontragi da ta ba mai horaswa Mikel Arteta. Malam, na ga irin ci gaba da ake ta bayani akai da Arsenal ta samu ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta, wanda ko ni na yi magana a kwanakin baya bayan nan dangane da wannan bayani na irin ci gaba da Arsenal ta samu, wanda mun kwana biya muna magana dangane da maganar sabunta kontragin wato mai horaswa Mikel Arteta, wanda tabbas ya cancanci wannan sabon kontragi, saboda idan ka duba a teburin gasar ajin Premier kawai daga lokacin da Mikel Arteta ya zo ƙungiyar zuwa yanzu, zaka ga irin ci gaba da aka samu. Kowane shekara maki karuwa ke. Kakarsa ta farko maki 56 kamar yadda kake gani a daidai wannan lokaci. Kaka ta biyu aka yi maki 61, kakarsa ta uku a cikin ƙungiyar ta Arsenal maki 69, kakarsa ta huɗu aka yi maki 84, kakar da ta gabata aka yi maki 89. Ina harin 100 ne kakan wasa mai zuwa. Arsenal a bata yi ƙoƙari ba, ina tunanin maki 100 yawa abinda, saboda dama haka irin matakin da suka sanya kansu kenan, kuma dama haka ya kamata ya zama da cewa ci gaba ake samu a kodayaushe. Kuma ka gani, kuma yanayin ƙwallon da suke zira ma karuwa ke a kodayaushe. Kwarai ku da gaske ana samun ci gaba, kuma an samu. Ka kalli tawagar 'yan wasa lokacin da ya zo karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, wasan farko a gasar ajin Premier a wannan kakar. A wannan wasan, a tawagar gabaki ɗaya da ɗiba ranar wannan wasa, mutum shida ne kawai ba shi ya saya ba a cikin wannan tawagar gabaki ɗaya jimilla. Kuma a cikin wannan shida, biyu daga ciki, ko in ce uku ma, dan akwai Lewis Kelly ɗin nan da shi da Ethan Nwaneri da Bukayo Saka, Reiss Nelson, duka 'yan wasa ne wanda suka fito daga karamar ƙungiyar ta Arsenal lokacin kafin Nelson ya bar Arsenal. Ina ga wanda gabaki ɗaya ba shi ne ya saya ba zo samu a cikin ƙungiyar ta Arsenal shine Gabriel Martinelli, wanda ba daga karamar ƙungiyar ya fito ba. Kaga mutum biyar daga cikin mutum huɗu kai daga cikin shida duka da karamar ƙungiyar suka fito, wanda su ne kaɗai 'yan wasan da ba Arteta bane kawai, sai William Saliba. Saliba ma zuwa ya same shi a cikin ƙungiyar ta Arsenal. Kaga mutum shida kenan gabaki ɗaya, wanda tabbas huɗu daga cikin su daga karamar ƙungiya suka fito, biyu daga cikin su kuma a yazo ya same su ne wanda sun zauna su ma saboda nagartansu da iyawa. Kafin zuwan Arteta Arsenal fa, ina kallo lokacin su Kolasinac ne suke buga, Mustafi, Mavropanos, duka su ne Arsenal. Su menene sunan su wannan mai suna da yawa, dan Borussia Dortmund da suka siyo, sunansa ya kwanta mu, Sokratis Papastathopoulos, duk su ne Arsenal fa lokacin su Aubameyang. Duk da Aubameyang ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma duk an riga an wuce su, shekaru sun ja sun daɗe. Yanzu ka dubi yara ta ko ina mala, ƙwallo kawai ake buga yadda ka san anan aka fara ƙwallo a sansanin Arsenal. Arteta ya kaci gaba Arsenal, wanda ya cancanci wannan sabon contract, amma yanzu ƙalubalen da yake gabansa, in ga maka, ya fi ƙarfin wanda ya wuce a baya, saboda a baya an kare a na takwas, an kare a na takwas, an yi na biyar, an yi na biyu, an yi na biyu, duka a jere a jere. To yanzu an zo matakin da dole a lashe wani kofi ne kawai, dole ne, saboda in ka dubi matasan 'yan wasan cikin ƙungiyar ta Arsenal yanzu, misali ka kalli Bukayo Saka, da shekara nawa Phil Foden ya fi shi? Sa'an Phil Foden ne, amma Foden gasar Premier nawa yake da shi? Misali ne fa nake ba kanka ansa. An kai ne ma shugaban magoya bayan Arsenal, dama kana bibiye da komai, ko kai ne Kabiru direban tirela, ƙwarai ka san dukkan wani bayani da yake fitowa dangane da ƙungiyar ta Arsenal da Manchester City, saboda su ne kungiyoyi da tare wanda suke fafatuka a yan kakan wasa biyu uku da suka gabata ƙwarai da gaske a wannan gasa. Kana sane da cikakken bayani. Ka kalli Jude Bellingham a Real Madrid, in ka dube shi ka kalli Bukayo Saka, tunda shine dan uwansa dan Ingila, da shi zamu bada misali. Bellingham menene bai ci ba Madrid yanzu? Har Golden Boy ya lashe wanda Saka bai samu nasarar. To duka 'yan wasan dole su da fara ganin irin waɗannan abubuwa. To duk inda wasu manya-manyan tayi suka shigo, 'yan wasan za su zauna su ce, "Kai, anya ba za mu je mu ci kofi a can wajen ba kuwa?" To dole ne yanzu Arteta ya kamata nazarin sai kare akan kowannen karabawan da Ten Hag ya dame mu da shi din ya je ya ci, kowannen gasar cin kofin FA da Ten Hag ya samu a gaba akan sa ya je ya ci. Community Shield guda biyu da aka ci wannan sun wuce, da maganan gasar cin kofin FA shekaru da dama da suka wuce, shekara 5 an wuce wannan. Da wannan tawagan yanzu waɗannan yaran duka kofi suke buƙata, gasar Premier ko gasar zakaru shine abin da ya rage yanzu, saboda ana ƙwallon ba wai ba a yi ba. Shine ƙalubalen da yake gaban Mikel Arteta yanzu fa. Dole kawai ya san yadda za a yi samu mafita, gasar ajin Premier ko gasar zakaru ko ta zo gida.
Shine abin da zan gaya maka. In ku ci gasar zakaru, a ƙara masa contract ya kai shekara 10, saboda ya cancanta ƙwarai da gaske, don ko Arsene Wenger bai kawo wannan cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kamar akwai bayanai a cikin kaina dangane da Arsenal, sai karawansa da Tottenham insha Allah za mu zo mu warware bayani tare da duba na tsanaki dangane da lamarin gabaki ɗaya, domin mu baka cikakken bayani karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, wasan hamayya na birnin London, saboda ba tabbas akwai ɗiban yan kallo. Ba Mikel Merino, ba Declan Rice, ba Martin Odegaard a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Dole Mikel Arteta gyara lissafin sa. Zai gana da manema labarai a juman Allah da wanda za mu kawo maka bayani ƙwarai da gaske dangane da mai horoswa Mikel Arteta da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kar yan wato Real Madrid su cin musu ɓangaranci, bara mu ci, dan na ga sarkin yaki yanzu ya riƙo wutarsa, shi ma da ɗauko takobin sa yana cewa eh, wasanni sun da shi ma dawo. Ina ganin su suna ta surutu, su sarkin tsafta na Real Madrid a Malik, ana ta bayani da su da su Alija Abdul Qudus, duka suna ta surutu da su Tasiu na Real Madrid din gabaki ɗaya. Muna sanar da komai, kawai dai ba lokacin da zamu zana biye ku ne. Su menene sunan sa, Abdul Madrid duniya, mu muna nan muna bincike inda muka fi kwarewa kenan. Ku bar mu yi ta karanta turanci kamar da shi ya kafe mu kawai shikenan. Bayani na gaskiya shine Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr a halin yanzu yayi bayani dangane da Kylian Mbappe. Ya bayyana shi da kansa Ronaldo ke masa kai, ka gane Madrid ba PSG bane, yawa dole ne ka zage damtse ka taka wasa da dace. Amma ba da tabbacin cewa Kylian Mbappe zai taka rawa a Madrid, duk da ya bayyana cewa akwai bambancin matsin lamba a Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, a cewar tsohon ɗan wasa na Real Madrid Cristiano Ronaldo a wannan mataki. Ronaldo ya bayyana cewa tabbas Jude Bellingham zai taka rawar gani a tarihinsa na ƙwallon kafa, kuma zai kasance ɗaya daga cikin manya kuma mayun 'yan wasa wanda za su yi fice a duniyar ƙwallon kafa, musamman a wannan ƙarni da ake, in ka dubi lissafin yadda yake dangane da Jude Bellingham. Ko halin yanzu ma ya fice ai. Bellingham yana taka rawa a halin yanzu wa Real Madrid, yana bada guduma 100% a daidai lokacin da duk tsinci kansa a filin wasa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu, yawa, saboda lashe gasar cin kofin zakaru da ta yi a kakan wasan da ta gabata, ta ƙara biyan euro miliyan 10 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund kan ɗan wasa Jude Bellingham. Saboda dama yarjejeniyar da kulla kenan. Eh, yarjejeniyar da kulla ma in kana da irin su Bellingham ko da yake irin su Madrid ma an kaje aka saka yarjejeniyar zaka lashe gasar zakaru, kai ma ka san tabbas za a biya wannan kuɗin ayi. Tunda Bellingham ɗin kafin ma a ji ko ina, tunda Madrid ta shigo ta ce ka gane muna buƙatar kai ce musu, to kun gane bayani guda ɗaya shine kawai ku tuntuɓi Borussia Dortmund ku biya kuɗin da suke buƙata, ɓangare na mai sauƙi ne, zan je Real Madrid. Madrid bata ɓata lokaci ba ta tuntuɓi Borussia Dortmund, aka kulle yarjejeniya. Bellingham ya ɗauki jakansa daga birnin Dortmund ta ƙasar Jamus ya dangana birnin Madrid ta ƙasar Spaniya domin ya ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ƙwarai da gaske. To ƙasar raunuka sun yi tasiri ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Amma Bellingham ya dawo ta sai fa na ga maka yaro ne yana da lafiya. Ya dawo cikakken atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gabaki ɗayansu. An da atisaye kuma an taka atisaye tare da shi shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. A daidai lokacin da bayanai suka nuna cewa Madrid tana da wani shiri a halin yanzu na musamman domin ta rage yawan raunuka da ɗan wasa Jude Bellingham yake samu a duk lokutan da yake murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tana so ɗan wasan ya zama da cewa yana buga wasanni cikin kwanciyar hankali babu matsi. Don haka tana so a dinga bashi magunguna akai-akai domin ya murmure daga dukkan wani rauni da yake fama da shi, kuma ya zama da cewa an rage masa mintunan taka wasa, musamman mintunan da ba su da amfani, wanda ana buƙatar sai dinga buga mintuna masu muhimmanci ne a sansanin Real Madrid, ya murza wasanni masu muhimmanci wanda Madrid take buƙatar sakamako a cikin su, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Madrid ɗin yanzu ba ta son Bellingham ya dinga taka wasa da wani koma baya a jikinsa, ko kuma yana ɗauke da raunin da zai sa shi ya buga wasa da wannan rauni har ƙarshen sa, kamar da aka kan da ta gabata yayi ta buga wasanni da raunuka da dama da dama, raunin kafaɗa, raunin idan sawu, haka yayi ta buga wasan nan da su gabaki ɗaya. To Madrid yanzu ba ta son irin wannan abu, shi yasa take ƙoƙari na ganin cewa an kawo wannan shiri na musamman wanda zai inganta rayuwar ɗan wasa Jude Bellingham a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kafin mu tsallake, ɗan wasa Juan Martinez ya kulle yarjejeniyar sabunta kontragi a Real Madrid. An bayyana cewa yarjejeniya ta kulli ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan yarjejeniyar ma ta samu tsaiko ne sakamakon raunin da wannan ɗan wasa ya samu. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa watan Agustan 2025 a nan ɗan wasan zai sanya hannu akan wannan kontragi lokacin ya kammala murmurewa daga wannan rauni, inda tuni Madrid ta bayyana cewa ƙwarai mai horar zai ta Carlo Ancelotti ƙofar sa a buɗe take, yana dakon wannan ɗan wasa A duk lokacin da zai dawo ya ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci, wanda tuni aka ƙara Juan Martinez albashi a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kai, mu dakata a daidai wannan lokaci, mu raba gaba birnin Madrid da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a ƙasar wato Faransa. To, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta shiga cikin lamarin Mbappe da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Saboda bayanan sun nuna cewa a halin yanzu tuni hukumar ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tare da Mbappe, kuma ta tabbatar wa kowane ɓangare cewa PSG ta biya waɗannan kuɗaɗen kawai euro miliyan 55 wa ɗan wasa Kylian Mbappe, kuɗaɗen albashinsa da kuma kuɗaɗen garaɓasansa na watan Afrilu, watan Mayu da kuma watan Yuni. Saboda ya fi ƙungiyar ta PSG gaskiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Tom. PSG kai tsaye bata ma ɓata lokaci ba, ta ce billahi lazi sai dai a je kotu kawai a yi sulhu. Kotu ne kaɗai za ta iya tilasta musu su biya wannan kuɗi. Idan har ba kotu ba ne, saboda suna ganin kamar ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ba ta da ƙarfin da ya kamata a ce tana da shi wanda za ta tilasta PSG ta biya wannan kuɗi. Shi yasa PSG bata ma ɓata lokaci ba, ta ce kai, kun gane, kawai a je kotu. Yawa, dan su sun shirya, sun ce suna da wato hujjoji da za su bayar idan an je kotu, saboda mai horaswa Luis Enrique, Luis Campos da Nasir Al-Khelaifi duka suna da hujjojin da za su bayar wanda za su gamsar da alƙalai cewa bayanin Kylian Mbappe babu gaskiya a ciki, kuma ya amince ya ƙyale waɗannan kuɗaɗe a lokacin da ya kulle yarjejeniyar cewa zai bar ƙungiyar ta PSG a kyauta, kamar yadda suka yi a wato 'yan watannin da suka gabata kafin ya adabo da wannan ƙungiya. Shine abin da suka zauna akai a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ta PSG. To, aje kotun mana, aje kotu. Mu da mu kawai mu ci gaba da kawo bayani ne an je kotun ai. Iyakaci dai in wuri ya wuri aka ba mata iska kuma mu ji labari. Yawa, ka san mu haka muke, mun fi so mu ai rikicin kawai, mu zo mu yi ta kawo bayanai ga maka kowa ya gagara haƙuri yana jiran faifan bidiyo kawai. Shine damuwar mu, ya zama da cewa kowa yana kan kafarsa, ana sa bidiyo kawai kowa ya kalla. Kazalika a gefe guda a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG, wani kan ina ba ne ma kwana biyu ba sho yana cin PSG ba dole gudu ba, ko da ke za a da gasar zakaruwa ku je Arsenal su cinye muku, shikenan hankali a kwance na ga maka billahi ladi. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, dan wasa Warren Zaire Emery tare da Vitinha sun rasa atisaye a cikin ƙungiyar shirin tunkaran karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wato gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. An bayyana cewa raunin bashi da muni, amma dai za su da a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To, za mu jira mu gani gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, karawar ƙungiyar ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a 'yan kwanaki masu zuwa. To, za mu je birnin Manchester, amma ku tsaya mu karkare ta a birnin London, sansanin Chelsea tukuna. Yau saboda idan muka je birnin Manchester akwai rikici, dan na ga Awaisu yanzu ya dawo da wani tsiyansa, dama tsiyan da ya saba, ya fara turo wasu bayanai. Naga Pep Guardiola a gabatar da sabon riga da aka yi yana ta kaɗa jitansa, wai mai gasar ajin Premier mai waye. Kamar za mu je City ai. Za mu je kuma za mu ji bayanai dangane da wannan sabuwar riga ƙwarai da gaske, amma yanzu mu je Chelsea. Yau mu gaba da birnin London, yadda in muka karkare birnin Manchester shikenan kawai sai in tafi gida ni ma in je kwanta. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, dan wasa Datro Fofana dan wasa ne wanda tabbas kasancewar yunƙurinsa na sauya shiƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AEK Athens ya ci tara saboda wasu 'yan ƙalubale da har yanzu ba a bayyana menene ba. Amma akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Göztepe wanda take ƙasar Turkiya, ita ce aka bayyana cewa a halin yanzu za ta kammala kulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Datro Fofana a matsayin aro na kakan wasa guda, kuma ƙungiyar ta Chelsea za ta sanya yarjejeniyar cewa za ta kira shi ya dawo ƙungiyar a watan Janairu idan har tana son ɗan wasan ya dawo. Bayanan ne sun tabbatar da cewa duk da haka an kulle yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa akan kontragin dindindin a wato kakan wasa, ƙarshen kakan wasa ta bana, idan har ƙungiyar tana buƙatar sa, kuma idan har a shirye take ta biya kuɗaɗe da ƙungiyar ta Chelsea take buƙata kan wannan ɗan wasa wanda ya kai kusan fam miliyan 20. To, mu ajiye waɗannan bayanai a gefe guda, sansanin Chelsea yanzu wasanni sun dawo. Yawa, Chelsea ba wasu cikakkun bayanai da dama, bari mu jira ganawar Enzo Maresca da manema labarai a ranar Juma'an nan domin mu ji shin ina ne zance kwana kuma ina ne aka dosa a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Mu da birnin Manchester. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City sun gabatar da sabon riga, Pep Guardiola ya kaɗa jita, an yi rawa, an yi shagali, a waisu yana nan yana biki, shi ma yana cewa babu wanda sai taka musu birki, sun fito yawo gaba gadi babu mai iya girgiza su, haka ne yake ta bayani. Ka san mutum in ƙungiyarsa tana samun nasara dole ya samu baki da ƙwarin gwiwa, na ganin cewa babu wani wanda ya isa, kawai shi ya sha gaban kowa, ya taka wuyan kowa. Ma haɗa ku da Madrid su ci mana zalun ku in kuka ci zalun mutane a gasar ajin Premier. Kawai shine abin da zan ga muku. City wannan sabon riga da kake gani za ta dinga sanya shi ne a Wasannin ta na wajen gida a gasar cin kofin zakaru, amma karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan a gasar zakarun a ranar Laraba 18 ga watan Satumba, tabbas wannan riga za ta sanya domin ta gabatar da shi a gaban magoya bayan ta a gida, kafin kuma ya zama da cewar riga ne da ƙungiyar za ta dinga sanyawa a wajen gida a gasar ta cin kofin zakaru kawai domin murza wasanni, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. To, a sansanin ƙungiyar ta Manchester City, ka san me? Akwai bayanin da Pep Guardiola na gane cewa kawai a 'yan ƙwallo suna shan wahala ne. Bayanin da Gerard Pique mai tsohon ɗan wasan Barcelona na gane 'yan ƙwallo suna shan wahala kawai. Abubuwan ba sauƙi ko kaɗan. Shi yasa a wahalar sai ka yi mamaki ta ya ake mutanen nan su buga ƙwallo na shekara 20. Kai fa kana son ƙwallo ne, kana goyon bayan ta, baka wata wahala. 'Yan ƙwallo da suke buga ƙwallo a yankin mu nan su ne za su iya yadda da wannan bayani kuma su gaskata cewa tabbas bayanin waɗannan tsaffin 'yan wasa da shi karan kansa Pep Guardiola haka yake. Bai Gerard Pique cewa in dai har ka ƙwallo na shekara 20 ba za ka so ka ƙara ƙwallo ba saboda gajiya, kullum abu ɗaya, atisaye baka isa. Ka san me? A lokacin da Evra yake Juventus, akwai bayanin da yana cewa lokacin fa har baccin da kake sun sani, akwai abin da suke saka maka. Yawa, idan ka zo za a gaya maka me yasa baka yi bacci na awa kaza ba, saboda an riga an saka wannan na'urar a jikinka, an bincika an gani me kake baka yi bacci ba, za a tambaye ka, saboda ana so kai bacci na awa kaza don ka kasance a matakin da ya dace a sanyin safiyar wannan ranar atisaye, ka kuma yi atisaye akan matakin da ya dace don ka shirya tunkaran wasan da ke tafi a gaban ƙungiyarka. To yanzu ka duba, a kakan wasa ta kama, an buga wasannin kungiyoyi mako 3, an tafi wasannin ƙasashe mako 2, an dawo wasannin kungiyoyi haka. Duk 'yan wasan ba sun gama wasannin ƙasashe wasu ranar Talata, amma ranar Laraba sun kasance a sansanin atisayen kungiyoyi su. Wanda suka daɗe ba su je ba shine ranar Alhamis. Kowa ya kuma an shiga shirin tunkaran wasan ƙarshen mako kuma duk abin ba sauƙi. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, shi ba cewa gaskiya na son bacci, musamman a lokacin sanyi. Yana so ya kwanta ya bacci, amma fa duk da haka idan har bai yanke hukunci dangane da tawagar 'yan wasa da zai amfani da shi ko kuma 'yan wasan da yake so su buga masa wannan wasa takamamme da ke gabansa ba, ba iya baccin komai sanyin kuma da ake. Amma idan yanke wannan hukunci ya zama da cewa ya kammala gana da 'yan wasa, ya kammala komai da komai, yana bacci ne kamar jariri. Haka ya ce. To ka gane aikin da wahala kenan. Shi baccin ma gagarin sai ke duk kuɗin da yake da shi ɗin nan, ga aikin ya tasa a gaba, to ba iya bacci idan har bai kammala yanke hukuncin ba, saboda yana nan yana tunani, yana nazari. Yace yana kaiwan ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, wani lokaci har 4 ma, yana ta tunani, yana nazari, yana bincike, yana duba na tsanaki dangane da abubuwa. Ƙwallo ba sauƙi, billahi lazi, ko wani minti kaɗan ƙwallo ba sauƙi ƙwarai da gaske. A sansanin ƙungiyar ta Manchester City, ƙorafe ƙorafen su yayi yawa. Nan ma kaftin ɗin ƙungiyar ne Kevin De Bruyne yake ƙorafi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kevin De Bruyne ya bayyana cewa shi ba baya son wannan kambun da ake ɗora masa na kaftin ɗin nan. Baya so, saboda shi ya fi so ya mai da hankalinsa kai tsaye akan wasa kawai, ya taka rawa, ya tallafa ƙungiyarsa. Baya so a dinga bashi wasu ƙarin bayanai, wasu abubuwa ƙari da zai dinga yi a kansa domin tallafa ƙungiyarsa a lokacin da yake fafata wasanni. To Kevin, ya za ka yi? Duk tawagar yanzu ya kai ka shekaru, ya kai ka gogewa, ya kai ka daɗewa ana jan daga da shi a duniyar ƙwallo. Akwai su Ruben Dias wanda ake ƙoƙarin dora su akan wannan harkar, amma yanzu kai ne jan haƙuri zaka kawai ka ci gaba da tallafa ƙungiyar ta Manchester City a irin waɗannan jerin wasanni ƙwarai da gaske. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin mu ga yadda lamarin ƙungiyar ta Manchester City za su kasance, musamman kan wannan bayani da Kevin De Bruyne, captain ɗin ƙungiyar ta Manchester City, yayi a daidai wannan lokaci. Kafin mu bar City, dokoki 115 da suka karya yawa da ake ta hayaniya a wasu yana ta jawabi, shi ya manta da waɗannan dokoki 100 da ko da kina gaya muku dama sun riga sun saka abun yayi wahala wa mahukunta a gasar ajin Premier da sai sun kashe maƙudan kuɗaɗe kafin a zo a yi wannan yarjeje, a yi wannan shari'a kuma yanke hukunci, wanda hukuncin ma ƙarshe sai 2025 in an yi nisa za mu ji ba'asi dangane da wannan zama da za a kotu. Amma dai mako mai zuwa ranar Litinin a nan za a fara shiga kotu domin yanke hukunci dangane da waɗannan dokoki 115 da ƙungiyar ta Manchester City ta karya a daidai wannan lokaci. Sa a waje sai a kwantar da hankali. Ina Hassan na Manchester City ne kam? Ina Zalki na Manchester City? Ina Muawiya Fashion? Duk sun ɓace ina ga maka. Kakan wasa ne ta nisa ko kansu ne zafi sai Allah. Mu dangana birnin, ko da yake muna birnin Manchester, mu makale a birnin Manchester, mu ka ƙauye. Tunda mun shiga City birni kenan. Mu je ƙauye a halin yanzu Manchester United, tsohuwar Manchester da su tarihi kawai suka tasa a gaban na ga maka. Ba su da komai yanzu bayan tarihi sai Ten Hag da nazarinsa da ya gagare samun mafita, sai ta taurin kai kawai yana rashin kunya mutane, shi yana ganin ya fi kowa sanin duk abin da yake. To Ten Hag ya mai da martani wa Cristiano Ronaldo kafin a menene sunan shugaban magoya baya Ivy ya zo ce ba haka ba. To har yanzu dai muna kan bayanin Cristiano Ronaldo nan.
Saboda Ten Hag ya mayar masa da martani kai tsaye. Ka san me Ten Hag yake? Ten Hag wannan martanin nasa ma ni ban gamsu da shi ba. Shi ma ya magana irin yadda Ronaldo ya ce, wai Ronaldo ya ce Manchester United ba za ta iya lashe gasar ajin Premier ba kai tsaye. Ya maga ya faɗa a cikin wannan tattauna, idan har mutane sun bibi wannan bayani. Kuma sai ya ce Ronaldo baya birnin Manchester, yana can ƙasar Saudi Arabia, yayi nisa da birnin Manchester, yayi nisa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kuma kowa yana da damar da zai samu nasa ra'ayin dangane da dukkan abubuwan da suke faruwa. Wanda Ten Hag ya ce tabbas haka abin yake, kuma ya gamsu da cewa kowa yana da damar da zai samu nasa ra'ayin a daidai wannan lokaci dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa. Amma shi Ten Hag ya ce yana cikin abun, kuma ya san yanayin da abin yake tafiya, kuma ya san ina ne akalar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta sauya a halin yanzu. Erik ten Hag, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya ce fa tabbas dole ne United ta lashe dukkan wasanni da ke gabanta a daidai wannan lokaci. Dole ne, saboda abin da suke buƙata kenan. Ya ce sun zauna sun yi nazari tare da duba na tsanaki da kuma sharhi da dangane da dukkan abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, kuma sun gane cewa suna tafiya akan matakin da ya dace. Dan Allah dan Nabi ku ne tambayar manya, akan wani mataki ne da ya dace ake tafiya a birnin Manchester da kowa ya gamsu da shi halin yanzu? Ƙorafi ne fa, dukkan wanda ka masa magana zai ce maka akwai damuwa. Billahi lazi, ni wannan maganar sun san matakin da ya dace, sun yi sharhi, sun san ina ne akalar, kuma suna tafiya akan matakin da ya dace. Saboda Allah, maganar gaskiya, wani mataki ne? Kuma wannan maganar da ya na cewa Ronaldo ya yi nisa da birnin Manchester, Ronaldo ya ce yana kallon wasan Manchester United. Kuma musamman su mutane irinsa wanda sun daɗe harkar ƙwallon kafa, baka isa ka ce in sun ga abu ba haka ba ne. Saboda duk tsaffin 'yan wasan ne mafi akasari a gidajen talabijin manya-manya za ka gani suke sharhi dangane da wasannin gabaki ɗaya. Saboda su sun san ɗakin canja kaya, sun kuma san dukkan abin yin da yake, saboda sun buga ƙwallon, sun kuma kasance a cikin harkar na shekaru da dama. Dan Ronaldo ba bai tsaya ba, saboda ya bayyana cewa irin su Sir Alex Ferguson da su menene sunansa, mai horas da 'yan wasan Manchester City da Pep Guardiola, su sun riga sun san harkar saboda sun buga ƙwallo, sun kuma san ɗakin canja kayan da yake, sun san yadda suke tafiyar da manya-manyan 'yan wasa kamar yadda Ronaldo ya faɗa. Ko ka nisa da birnin Manchester, za ka ga matsalar Manchester United. Yanzu tsakanina da Manchester United nisan ya kai yaya, amma muna ganin matsalolin nan. Ba wanda an kai matakin da babu wani mahalukin da zaka tare wanda yake kallon United ka tambaye shi me matsalan, bai ga maka abu ɗaya ko biyu ba, wanda laifin mai horoswa ne, kuma wannan ƙarar a fili kowa zai ga maka shine matsala. Daga maganar zaɓen 'yan wasa, kuma ai maganar 'yan wasan da suke buga wasan, ka san me, muna manta da wasu 'yan wasan ma gaskiya. Duk da kwanakin baya bayan nan gaskiya ina sukan Marcus Rashford sosai, saboda yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke kawo ƙalubale wa ita ƙungiyar ta Manchester United, saboda baya amfani da damammakin da ake bashi musamman wajen zira ƙwallo a raga. Amma ya kamata mu ware lokaci, bari sai karawansu da Southampton ɗin za mu dubi 'yan wasan gaba na ƙungiyar gabaki ɗaya, saboda a wannan kakar United ta haɗa manya-manyan damammaki a gasar Premier guda tara, wanda babu wata ƙungiya da ta kai ta haɗa waɗannan damammakin, amma 'yan wasan ba su yi amfani da damammakin an zira su a raga ba. Wanda mai horaswa iyakacin abin da zai maka shine shirya maka ɓangaren tsaron baya, ya gyara maka tsakiyar fili. 'Yan wasan gaba idan an kasa sakamako kuma, daga nan ba abin da mai horaswa ya sai illa iyaka shi ma ya zauna ya zuba ido, kamar da muke ga shin menene Joshua Zirkzee ko Rasmus Højlund ko Rashford ko Garnacho ko Amad Diallo ko Anthony zai a wannan matakin. Shine kadai abin da za zai iya. Maganar gaskiya, an zamu masa adalci ba kenan, zamu dube su kara da Southampton insha Allah. Za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance dangane da ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci da ake shirin dawowa taka wasanni. Ruud van Nistelrooy na jira, kar ka gyara ma ka dama, shine kawai abin da za mu ga maka. Erik ten Hag, mai horar da 'yan wasan Manchester United, ya bayyana cewar dan wasan Rasmus Højlund tare da Luke Shaw sun samu ci gaba a cikin sansanin atisayen ƙungiyar, suna shirin dawowa, amma ba za su samu nasarar taka leda a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton ba. Manuel Ugarte ko Ten Hag ya tabbatar da cewar ƙwarai ya shirya dawowa fagen daga, ya shirya taka leda karin farko Manchester United karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton din a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Idan ma akan ku, idan ma akan ka Ten Hag, an ga kwafsa dole mu faɗa ka kwafsa. Yau ko ka je ka zage mu a shugaban manema labarai, zamu zo mu ce tabbas haka abin yake, saboda kowa ya sani. Na ga maka babu wani wanda na ji ya ce ba ma laifin Ten Hag bane. Su Ahmad Abdulrashid na Manchester United din, su manya su Gamba Umar duka, har Aibin ya amince cewa eh, Ten Hag yana da gagarumin laifi dangane da wannan abu. Yasa na ga maka kowa ya san matsalar inda yake. Su Faruk Maya na Manchester United, Allah dai kyauta. Eh, Allah ya kyauta lamarin kawai shine abin da zan gaya maka a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. Kafin mu karkare, dan wasa Cristiano Ronaldo ya jinjina kansa saboda ya ce ya taka rawa a Manchester United, ya lashe Gwarzon ɗan wasa da ya fi zira ƙwallo a Manchester United, gwarzon ɗan wasan wannan shekaran, kuma kazalika ya samu nasarar zira ƙwallaye 18 a gasar Premier, wanda shine na uku a jadawali a wannan kakar idan aka zo ga maganar zira ƙwallaye. Dole a jinjina wa gwani Cristiano Ronaldo duk da kalubalen da ya fuskanta a wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar bayan zuwa Erik ten Hag. Saboda lokacin Ferdinand ya bayyana cewa akwai lokacin da ƙarfe 3 na dare ne ko 1 na dare ne Ronaldo ya kira shi, matansa ta kusa ta yi mai hauka. Ta ya za a kira shi ƙarfe 3? Amma wannan wayan da suka shi ne sa kammala sun sheka zuwa ƙungiyar ta Manchester United. Ai bari mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance kai a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna. Faifan bidiyon yayi tsayi da yawa, burin manya burin haibi ya cika, shi dama ya fi so ta yi tsayi. To mun ka ƙarshen wannan bayani, yanzu kawai bari mu je mu sha ruwa mu dan huta, sai kuma mu da faifan bidiyo na gaba a daidai wannan lokaci. Kai subscribing domin ci gaba da karɓar su han bayani a kodayaushe kuma a ko ina kake a faɗin duniya. A daidai wannan lokaci nake cewa sai an jima.